Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako wanda ni Victor Mataya zan jagoranta daga nan birnin Washington DC. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi.
A ranar Litinin, 'yan majalisar dokokin jihar Lagos suka tsige kakakin majalisar Mudashiru Obasa. Ana zargin Obasa da kashe naira biliyan 17 wajen saka wata ƙofar shiga harabar majalisar. Nan take 'yan majalisar suka zaɓi mataimakiyarsa, Mojisola Meranda, a matsayin sabuwar kakakin majalisar. Mayakan Boko Haram sun hallaka akalla manoma 40 a jihar Borno da ke shiyar arewa maso gabashin Najeriya a jerin tashe-tashen hankulan da suka afkawa yankin mai fama da rikici, kamar yadda wani jami'in gwamnati ya bayyana a ranar Litinin. Da yammacin Lahadi mayakan ƙungiyar ISWAP suka yi wa ɗimbin manoma ƙofar rago a garin Dumba da ke gabar tafkin Chadi tare da harbe su har lahira, kamar yadda kwamishinan yaɗa labaran jihar Borno Usman Ta ya bayyana a cikin wata sanarwa. Abdullatif Olaosebikan ya lashe lambar yabo a gasar Zayed ta samar da ci gaba mai ɗorewa a duniya da ya wakana a Abu Dhabi a haɗaɗɗiyar Daular Laraba ranar Talata. Olaosebikan ya karɓi kyautar ne ƙarƙashin kamfaninsa na Na Farms Food da ke jihar Kaduna, Najeriya, wanda ya shiga gasar a rukunin kamfanonin da ke samar da abinci ta hanyar amfani da tsaftataccen makamashi. Babban layin lantarkin Najeriya zai ci gaba da fuskantar barazanar durkushewa saboda gazawar gwamnatin wajen gyara wani muhimmin layin wutar da ke shiyar arewacin ƙasar sakamakon matsalar rashin tsaron da ta ci ta cinyewa. Waɗannan su ne kalaman ministan lantarki Adebayo Adelabu, wanda ya bayyana hakan yayin zaman ƙare kasafin kuɗin ma'aikatarsa na bana a gaban kwamitin haɗin gwiwar Majalisar Dattawan ƙasar a kan lantarki. Wani shirin gina babban coci na ƙasa kan dala miliyan 400 ya janyo cece-kuce a ƙasar Ghana. Sabon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya ba da umarnin a gudanar da bincike kan wannan shiri da tsohon shugaban ƙasa Nana Akufo-Addo ya kaddamar. Wannan ya biyo bayan matsin lambar jama'a da ke fuskantar kalubalen tattalin arziki mai tsanani. Najeriya ta yi sit na wani ɗan lokaci domin karrama sadaukarwar sojojin da suka rasa rayukansu yayin bikin tunawa da 'yan mazan jiya na bana da ya gudana a ranar Laraba a Abuja. Sai dai wasu daga cikin tsofaffin sojojin da ke raye a yanzu sun ce Najeriya bata nuna gamsuwa da sadaukar da rayukansu da suka yi ba. Jamhuriyar Nijar da kamfanin WAPCO sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya domin samar da tsaro ga aikin haƙowa, sarrafawa da majigilar man fetur a ƙasar ta Nijar. Wannan yarjejeniyar tana la'akari da hare-haren da ake kaiwa bututun man ƙasar, inda ko a ƙarshen makon jiya waɗansu 'yan ta'adda sun kai hari a yankin Yayamun Saika sannan suka arce zuwa Najeriya. Hamas da Isra'ila sun kulla yarjejeniyar sagaita wuta wacce za ta tabbatar da sakin wasu daga cikin mutanen da ƙungiyar mayaƙan take tsare da su fiye da shekara guda, kamar yadda masu shiga tsakani da jami'an Amurka suka bayyana a ranar Laraba. Shugaban kwamitin hulɗa da ƙasashen waje a Majalisar Dattijai ta Amurka, Sanata Jim Risch ne ya bayyana labarin yayin wani zama na tantance Sanata Marco Rubio, wanda zababben shugaba Donald Trump ya zaɓa don zama sakataren harkokin waje. Fafatawa tsakanin hukumomin tsaron Najeriya da mayaƙan Boko Haram ta hallaka sojoji 9 a arewa maso gabashin ƙasar. Wasu dakarun soja biyu ne suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP hakan a ranar Alhamis, kwanaki bayan da wata ƙungiyar 'yan jihadin da ke adawa da ita ta harbe gwamman manoma. Faɗan ya ɓarke ne a ranar Talata lokacin da sojojin ke dawowa daga binne manoman da aka kashe a ƙauyen Dumba da ke gabar tafkin Chadi, a cewar dakarun. Gwamnatin Najeriya ta sake fitowa ta yi watsi da sabbin zarge-zarge na neman hargitsa jamhuriyar Nijar ta hanyar amfani da 'yan ta'adda. Sabbin zarge-zargen suna nuni da cewa Faransa za ta samar da kuɗin makarkashiyar hambarar da gwamnatin soja a Nijar ko tilasta ta ta sake hambararren shugaba Mohamed Bazoum. Bankin Duniya ya yi hasashen za a samu matsakaiciyar bunƙasa ta kaso 3.6 a tattalin arzikin Najeriya tsakanin shekarun 2025 da 2026 sakamakon sauye-sauyen da gwamnatin tarayyar ƙasar ke gudanarwa. Bankin ya bayyana hakan ne a cikin rahotonsa na hasashen tattalin arzikin duniya na bana da aka wallafa a ranar Alhamis. Hukumar rarraba wutar lantarki ta Najeriya TCN Ta ce wasu sun sace wayoyin layin rarraba wutar lantarkin ƙarƙashin ƙasa na KV 132 da ke baiwa tsakiyar Abuja da wasu unguwanni wuta. Wannan satar za ta haɗasa rashin wuta a unguwannin Maitama, Wuse, Jabi, Life Camp, Asokoro, Utako da Mabushi.
Takaitattun labaran makon kuma kenan a madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya, sai wani makon idan mai duka ya kai mu. Wassalam.